Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abubuwan da 'yan bindiga suke da ƙudurin yi a yankin arewacin Najeriya, sai dai ba a nan gizo yake saƙar ba. Jama'a, don jin yadda abin yake, don Allah ku daure ku biyo mu a wannan tasha tamu mai albarka. In wannan ne farkon zuwan mu wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku danna mana alamar liking akan wannan bidiyon. Abubuwan da 'yan bindiga da kuma ƙudure-ƙudurensu dangane da yankin arewacin Najeriya, waɗanda suka saƙa mugayen nufi a yankin arewacin Najeriya. Da farko dai, 'yan bindiga sun daƙile tare da durƙusar da harkar sufuri, harkar tafiye-tafiye a yankin arewacin Najeriya domin lalata tattalin arziki na yankin. A gefe guda kuma sun yi ƙoƙari sun durƙusar da harkar noma a wasu yankunan, yayin da suke sanya haraji ga duk wanda ya yi noma kafin ya yi girbi, suna tabbatar da cewar sun sa mai haraji kafin girbe amfanin gonar tasa, wanda hakan ya janyo ƙarancin samar da abinci ta hanyar noma a wasu yankuna na yankin arewacin Najeriya. A gefe guda kuma, 'yan bindigan sun daƙile tattalin arziki ta hanyar hana noma, kashe makiyaya tare da sace shanu da akuyoyi da sauran dabbobi da ake kiwatawa domin haɓaka yankin tattalin arzikin yankin na arewacin Najeriya, wanda hakan ya ba da naƙasu wajen karyewar harkar kiwo a yankin na arewacin Najeriya. Bugu da ƙari, 'yan bindiga da kuma 'yan ta'adda sun daƙile harkar karatu a makarantu na wasu yankunan na arewacin Najeriya, wanda ko mene ne nufinsu? An hana harkar ilimi a yankin na arewacin Najeriya, yayin da za ka ji an kwashe ɗalibai masu tarin yawa domin a biya kuɗin fansa kafin su sako waɗannan ɗalibai. Ko mene ne nufinsu na yin hakan? Duk ana yi ne domin lalata duk wani haske da tattalin arziki na yankin arewacin Najeriya. A gefe guda kuma suna amfani da ƙarfinsu da kuma makamai wajen zuwa su tayar da hankalin al'umma, su harbi na harbewa, su ɗebi na ɗiba, su kai su dokar daji, su ce sai an biya kuɗin fansa kafin su sako su. Ka ga wannan ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke na hana zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a yankin na arewacin Najeriya. Jama'a, wace addu'a za ku yi wa yankin arewacin Najeriya ko kuma faɗin ra'ayinku? Ku rubuta a comment section, ku yi addu'a tare da faɗin ra'ayinku domin ƙasarku ce ba ta wani ba, don haka a bar muku kayanku.